Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Yan uwa da mina arziki na cikin wannan tashar ta mai albarka, dandalin mu na mata aure. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Ni ne naku Alhaji Ali Musa. Kamar yadda muka saba, ko da wani lokaci muna ƙoƙari mu ga cewa mun kawo muku ingantattu kuma zababbi a cikin magungunan gargajiya. Yau ma ga mu da mun zo wata da sabuwar tsaraba dangance da tambayoyi da maza suke muna akan fama da matsalar saurin inzali, wato maza wanda suke saurin kawowa. Da haka insha Allah mu shiga cikin bidiyon namu na yau, za mu muka bayani akan wata itaciya mai albarka wadda cikin sauƙi muna tare da ita yau da gobe, amma ba mu san ba ya ake iya amfani da ita ko kuma menene amfanin ta a cikin mu. Mu je cikin bidiyon namu insha Allah. Bidiyon namu na yau zai magana ne akan wata itaciya mai albarka wadda take magance wannan matsalar ta saurin inzali. Yan uwa maza da suke fama da wannan matsalar ta saurin inzali, wanda zaka ga ko da wani lokaci mutum yana cikin damuwa, baya jin daɗi, baya walwala, wanda duk lokacin da matarka ta matse ka, kai kuma sai ka mace bango saboda ba biyan buƙata sosai. Wa'yansu ma idan suka yi ƙoƙari shine ko da ka yi inzalin ma za ka yi ƙoƙari ka sake koma biyan buƙata. Amma wa'yansu za ka gani daga sauran sun biya bukatu na lokaci kalilan, minti 1, minti 2, shikenan bukatunsu sun biya, kuma shikenan ba za su ƙara taɓa ga komi ba sai kuma wani karo insha Allah. Da haka yau za mu ba ku fa'ida daga cikin wata itaciya mai albarka wadda ko da wani lokaci muna tare da ita yau da gobe, amma dai rashin sani ya fi dare duhu. Wacce ce itaciya? Ita ce 'ya'yan bagaruwa. 'Ya'yan bagaruwa dai wannan wadda kuka sani, bagaruwa ta jima. Namiji zai ƙoƙari ya samu 'ya'yan bagaruwa, zai amfani da su insha Allah.
Suna magance mishi matsala ta saurin inzali insha Allah. To ya zai yi amfani da su? Ko in ce ɗan uwa, ya za ka yi amfani da wannan bagaruwar da kake ganinta? Za ka nemi 'ya'yan bagaruwanka ne masu kyau waɗanda ba su lalace ba, sawa'un uku ne ko guda huɗu. Ka nemi masu kyau sai ka tattaka su, ka samu asalin karaful ɗinka mai kyau ko kuma wani wuri masayi mai kyau wanda za ka sa shi ciki, sai ka sa su. Ba dukkan za ka sa ba, za ka riƙe tsakura kaɗan kaɗan ne kana sa su, ka sa ruwa sai ka riƙa sha ƙaramin kofi wanda maza suke shan shayi da shi. Za ka sha ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da maraice. Sawa'un ya zama maka kamar ruwan sha. Bayan ka ci abinci duk sai ka ɗauki ɗan ƙaramin kofin ka sha shi. Insha Allahu ka sha shi tsawon sati 2, bi iznillahi ta'ala za ka gani wannan matsala ta saurin inzali Allah zai raba ka da ita, sai dai ka ba wani labari. Sai mu ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Idan bidiyon ya birge ku, kada ku manta da sharing da comment da like it da kuma danna mana subscribe ga sabin zauwa cikin wannan tashar tamu mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.